Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da yau, barkanmu kuma da saduwa da ku bisa wannan tasha Maradi 24 TV. Maradi 24 TV tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yaɗawa saman kafafen sada zumunta, musamman Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, WhatsApp da sauransu. Ni ne Abdulrazak Mai Kasat ke shirin gabatar muku da wannan takaitaccen shiri tare da Sheikh Shahir Adam Arzika. Sheikh Shahir Adam Arzika, barka dai.
Barka malam, ina farin cikin da na ga samu kaina a cikin wannan studio na Maradi 24 wanda ke cikin nan jihar Maradi a cikin jamhuriyar Nijar.
Na'am. Kasancewar wannan studio gashi sabon buɗawa ne, a matsayinka na tsohon ma'aikacin Africa TV 3 ko kuma ma'aikacin Africa TV 3, tunda lokacin kuna tana Sudan, Ka yi aiki tare da su.
Gaskiya. Tabbas.
Shi yasa muka kirawo ka domin ka ba mu shawarwari ko ya ne ka hima ido akan abin.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa bihi nasta'in. Yan uwa masu kallon mu, wannan gaskiya babban albishir ne na cewa mun samu irin wannan kamar kafa ta yada shirye-shirye wanda suke da alaka da addinin musulunci, kuma a nan cikin jihar Maradi, kamar a gida ne muke, kuma ire-iren wannan gaskiya abin alfahari ne. Yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa sunana dai Shahir Adam Arzika, tsohon ma'aikacin Afirka TV, wanda na yi aiki Afirka TV ina gani tun shekara ta 2016 har zuwa 2020, dan kaɗan ga 2020 hakan ga kuma Allah ya mun dawa nan gida. Na zo kuma na ci gaba da aiki da duk ɓangaren jaridancin da na samu Radio Alheri. Na yi shekara guda, sannan kuma ya kasance Jami'atul Rahama ta buɗe, sannan kuma muka shiga wannan hidima ta al'umma a cikin Jami'atul Rahama. Kamar yadda ɗan uwa Malam Abdulrazak Mai Kasat ya gabatar cewa na yi aiki a Afirka TV, gaskiya na san abubuwa da dama, kuma na koyi abubuwa da dama wanda gaskiya har yanzu suna mun tasiri akan rayuwata, wanda kamar irin wanga studiyon da nake gani a wani waje, yau gashi a gida a cikin ɗakinmu mun samu wannan ire-iren wannan, gaskiya abun alfahari ne a gare mu, wanda da sai mu wurare ake samun ire-iren wannan abu.
Almajiri.
Dan uwa Malam Abdulrazak ya mun tambaya kamar shawarwari na ci gaba, saboda gaskiya yana da bambanci wanda ɗan je gano wasu abubuwa da wanda bai sani ba, abun dole a samu bambanci. Gaskiya shawara ta farko wadda zan iya bada a cikin wannan shiri, ko da yake in ce wanga shiri na bayan fage ne saboda jama'a su san cewa akwai wannan studio ne da aka buɗe. Gaskiya shawara, babbar shawara da za ni badawa shine ikhlasi a cikin ayyuka.
Allahu akbar.
Duk abin da za ka yi, idan ka tsarkake niyyarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani.
Gaskiya.
Allah subhanahu wa ta'ala idan muka yi dalilin shi, shi ya sani dalilin shi muka yi. Idan ma ba dalilin shi ba muka yi, shi da kanshi ya sani.
Gaskiya.
To kasancewa duk wanda zai samu kanshi cikin wannan aika, akwai ƙalubale.
Allahu akbar.
Wannan ƙalubale, malam.
Na'am. Allahu akbar.
Ƙalubalulluka zan ce maka, ba ƙalubale ba, dan maka ce guda guda ɗaya ne. To ƙalubalullukan nan gaskiya ya kamata a ce mu samu mu bi su ɗaya bayan ɗaya, wanda za mu samu mu ci nasara akan wannan tahiya.
Allahu akbar.
Kamar yadda na faɗa, babbar shawara, mu tsarkake zukatanmu akan wannan aiki.
Na farko.
Na farko kenan. Bayan mun tsarkake zukatanmu, abin da zai biyo baya shine jajircewa akan aiki. Don sabida Duk aikin da mutum za ya
Ana iya cewa istiqama kenan ko?
Mana.
Na'am.
Duk wani aikin da za ka yi, sai an samu ƙalubale a ciki.
Allah.
Ƙalubalen da za ya tarbi mutum na cewa yanzu mun ce jajircewa akan aikin. Kenan za mu ba da kanmu ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba wai ba mu sa ƙafa ɗaya ciki, guda ciki guda waje.
Gaskiya ne.
To haka ba mu cimma gurinmu abin da muke so.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Amma idan muka ba da kan gaba ɗaya, muka ba da gangan jikin namu gaba ɗaya, dukkan mu gaba ɗayan mu zamanto muna ciki, to lokacin za mu cimma gurin abin da muke. Saboda mu yanzu haka a kan wannan aikin muna da gurin da muke so mu cimma.
Allah sarki.
Idan ba mu ba da kanmu ba, bayan da za a yi mu samu dama mu cimma gurin kanmu da muke so mu cimma.
Gaskiya ne.
Wannan shine babban ƙalubalen da ya kamata a ce mun yaƙa.
Allahu akbar.
Mun ga kuma saboda duk abin da za ka yi, in dai ma yana da alaƙa da addini, an ga cewa shi ɗaya na nan bibiye da kai.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Kakkaga wai ka samu wannan, ka samu wannan, ka samu to yanzu yana nan biye da kai shi shedan. Cewa yana iya sa ma wani wasuwasi ko wani kwankwanto ko kuma wani kasala da za a iya sanya maka wanda ba za ka cimma burinka ba.
Duka abu ne mai faruwa.
Duka abu ne mai faruwa.
Ƙwarai.
Don haka kenan kahin ma ya zo, mu san da cewa zai zo. Idan ya zo to ya kamata a ce mun tunkare shi. To shine babban ƙalubalen abin da ya taimaka jajircewa akan abin da mutum yake ciki. Barantana wanga aikin aiki ne mai ban sha'awa.
Gaskiya ne.
Aiki ne wanda baya ciki yake idan ya samu kanshi ciki zai ga cewa to yanzu ya fara cin gurin kanshi.
Haka ne. Shakka gaskiya wannan magana da kake yi, lokacin da ka shigo nan ka dubi wurin, na ga wani mulmushi da kai na farin ciki. Wannan abin ya nuna mana cewa akwai magana. Saboda yadda, na'am.
Malam. Ba na ginci don hashin ka ba ne ba. Malam, kasancewa shigowa da na yi na samu wannan wata rayuwa ta ce nake tunawa. Ta na samu kaina cike da irin wannan abubuwa.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wani abu ya zo ya sa hijabi tsakanina da wanga kamerorin da suke kallona. Sai nake ganin cewa to yanzu wata dama ce na cewa mun sake samun wasu kyamarori su dinga kallon mu kamar yadda da suke kallon mu.
Na'am. Can ake suke abin nan. Allah.
Saboda bayan da za a yi lokacin da muka yi rayuwa a Sudan, muna aiki Africa TV tun kan ta koma Najeriya gaba ɗaya. Bayan da za a yi ni a kwana baka ga kamera tana kallon ka. To yanzu mun ɗauki shekaru da dama Wanda sai kyamara dai irin ga ta telefon kawai ita ce za ka ishi man amma hoto.
ba a yi ba. Eh, ƙwarai kwa.
To shi yasa da na shigo nan dole na in samu kaina cikin farin ciki. Cewa gaskiya wannan abu da muke gani a wani wasu wurare ga su yanzu a gida a cikin ɗakinmu.
kawo.
Wannan shi yasa ni nake farin ciki gaskiya, na yin murmushi ƙwarai. Wanda gaskiya magana cewa kamar ka mani bazata ne malam.
Allah sarki.
Bazata ne kamar ni. Saboda ba ni tunanin cewa zan samu ire-ire wannan duka abubuwa a cikin gaskiya wanda kujera ta gabatar da shiri da kuma in ce ma dai studio da ya haɗu wanda dai gaskiya na yi mamakin ganin wannan.
Eh, haka. Allah sarki.
Kuma ba mamaki ba ne ba. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ka tsarkake zuciyarka akan haɗa wannan kayan malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya cimma gurinka, saboda na san kana da hadafi, kana da guri wanda kake so ka cimma akan wannan aikin naka.
Gaskiya ne, Haka ne sosai sosai shek, sosai shek.
Tabbas.
Saboda ba abin da ke faranta mana a rai kamar a ce ina cikin da'awa, tunda ya kasance ban da ilimi a ilmance in ta yin wa'azi, amma zan kama ma masu wa'azi, zan kama da irin sanin da Allah ya bani dan a yi da'awa. To duk in na samu kaina cikin wannan yanayin, akwai wani abu da nake jin daɗi gare shi a zuciyata na nishaɗi, kuma shi ne zan iya yi in ji na samu natsuwa.
Tabbas.
Eh, ka ji dalilin da yasa har Allah ya kawo mu wannan mataki.
Tabbas, malam, kai magana da'awa.
Wallahi da'awa kala-kala ce. Wannan fannin da ka ɗauka, ai fannin ne ba ƙarami ba.
Allah sarki.
Saboda isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala a sauƙaƙe.
Haka ne.
Wanda ba wai kai sai ka yi bayani ba ko ka bi ƙauyuka kana gayin Allah ya ce, annabi ya ce. Mutum yana gida kwance yana iya bibiyar wannan shirye-shiryen da irin malaman da za a kawo a cikin wuraren nan. Suna isar da saƙon Allah wanda su ba su isa ba, amma saƙon na Allah subhanahu wa ta'ala ya isa.
Haka ne sosai.
Wannan ba ƙaramin hanya bace ba malam ya ɗauko, kuma hanya ce wadda shararra ce, ba ta da wasu duwatsuna ko kuma wasu abubuwa da za su hana mutum ya kai ga cimma burukan shi. Saboda wannan cikin ɗan mintuna za ka gani ka isar da saƙon da kake bugana.
Gaskiya.
Saƙo zai isa a wajen wanda ake so kuma ya isa.
Ƙwarai kuwa. Tunda alal misali, yanzu lokaci ne Allah ya kawo, dole sai an yi kallo.
Tabbas.
Dole, kamar ya zamanto kamar dole sai an yi kallo.
Tabbas.
Ko kai ko ɗiyanka ko abin nan ko iyalinka, dole sai an yi kallo.
Tabbas.
To ta dalilin sai an yi kallon ne shi yasa yake da kyau a ce ana yaɗa da'awa. To cikin yaɗa da'awar da ake, Allah ya saka ma malamai da alkhairi, kowa ana ta yi, ana ta yi. To wani bi in ba studio ba, akwai matsalolin da ake iya samu nan jihar mu ce ta Maraɗi. Sai wata matsalar ta bijiro. Malamai suna wa bayani. To ta dalilin wannan studio, ta nan ne muke iya gayyato malaman garinmu.
Tabbas.
'Yan jihar mu.
Ƙwarai.
Su zo su warware mama matsalolin.
Tabbas.
Sai mu kuma mu ɗauka mu yaɗa.
Tabbas.
Tunda makaranta ana gayin komi, kuma akwai lokacin da ba komi ake gayi ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda lokaci da wasu abubuwa. Amma mu kan yi ƙoƙari mu zaƙalo abin da muka san yana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya.
Tabbas.
Don mu kawo ma malamai su tattauna shi bisa tabla. Menene mahita, me ya dace, me ya kamata a yi domin al'ummar mu su amfana.
Tabbas.
Me ka ji dalili?
Gaskiya wannan ba ƙaramin tunani ba ne ba malam yayi.
Na'am.
Kuma ƙara addu'a da za mu yi. Don gaskiya babu al'ummar da ba ta da matsaloli.
Haka ne.
Kuma wannan hanya ce ta samun cin nasara akan matsalolin da suke daddabe tare da mu.
Haka ne.
Kamar yadda kai bayani, muna da malamai dabubu wanda ya kamata a ce mun dinga gayyata su a cikin irin wannan wuraren, wanda za su mamu bayani wanda zai isa ga wajen wanda ake son ya isa wannan bayanin.
Haka ne.
A sauƙaƙe kuma, kuma ba tare da kamar yadda kai bayani cewa yanzu ya zama to dole sai an yi kallo.
Dole.
Ya zama dole. Duk wanda zaka gani, ko Salula ko yana kallon tele ko kuma yana da wasu abubuwa dai wanda da 'yan yara yanzu zaka ganin cewa kullum waya tana hannunsu.
ko salula ko tele. Haka ne.
To yanzu kasancewa muna da wayan nan, za mu iya neman aljanna da ita.
Gaskiya ne.
Saboda akwai karatattukan malaman da wani ma za ka ganin cewa ta waya kawai ke karatu.
Ƙwarai.
Kana da Ƙur'ani a cikin waya, kana da malamai masu gabatar da shirye-shirye ta YouTube direct, kana da malamai wanda suke gabatar da fatawa direct, za ka iya kallon shirye-shiryen da duk suka wuce wanda ake azawa a YouTube. Haka kenan yanzu wata makaranta ce ga hannunmu. Kuma yanzu wannan kafafe da muke gani, kafa ce wadda a sauƙaƙe mutum zai samu ya san Allah, ya san annabi, ya san Allah ya ce, ya san annabi ya ce. Wannan kafa ce a sauƙaƙe wadda gaskiya wanda idan muka riƙe wannan, wallahi mun riƙe wani jari babba.
Gaskiya ne.
Wai ba sai mun je mun tashi ba, ba mu ce ba tashi a je a yi da'awa. Wannan wata kafa ce ta isar da da'awai a sauƙaƙe.
Wani salo.
Wani salo ne wannan. Wata kafa ce ta isar da a isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya isa kuma ga wanda ake so ya isa.
Tunda zan ƙara insist, zan cewa zan ƙara jaddadawa. Wani abin in ya faru nan garin, akwai kamar matsalar Kano ko matsalar Najeriya da matsalar Nijar, akwai bambanci.
Tabbas.
A addini hukunci da komai duk guda ne.
Guda ne.
Akwai abin da ke iya faruwa nan Kano, nan Maradi. To malami daga Kano ko daga Najeriya ko daga Chad, kai tsaye bai san abin ya faru ba balle ya ba da fatawa.
Tabbas. Amma
Malamai na nan ne a cikin Maraɗi, sai a gayyato malami sai ya zo ya rarrabe.
Tabbas, ya warware matsala a ciki kai tsaye. Da ke Allah
Nasara ke cewa ga conduite à tenir, ga hanyar da ya kamata a
Kaga Allah ya azurta mu da malamai manya-manya, ga su nan.
Ga su nan.
Wannan hanya ce ta yanzu a san malaman mu ma.
Na'am.
Saboda akwai wasu malamai na nan da ilimi a kansu, amma isar da shi wani bi in ba irin wannan ba za ka gani kawai ba mu da.
Haka ne.
Ba a samu a isar da saƙon, a san malaminka, ka san ma wani, saboda muna nan da abubuwa da su wallahi cikin garin.
Allah sarki, haka ne.
Muna nan da su da ilimi a cikin kai, amma wani bi in ba irin cikin ire-iren wannan wuraren ba ma ba a sanin su, kuma ba su iya hiddo irin wannan masail din wanda za su isar da saƙo wajen wanda ake so ya isa wajen shi.
Haka ne. To, Sheikh, nan dai za mu zuwa ƙarshen wannan tattaunawa, duk da yake dai mun dace bayanin bai yi tsawo ba. Kana da wani saƙo da za ka gaya ma al'umma ko kuma wani abu da za ka gai wanda ba mu tattauna da shi ba, ba mu tattauna shi ba?
Wallahi malam, saƙo na guda na cewa wannan alheri da muka samu a nan cikin garin Maraɗi, mu samu mu tattale shi. Idan muka tattale shi, shi zai ɗauke mu.
Allah sarki.
Idan kuma muka yi watsi da shi, to kuma gaskiya wata babba asara ce a gare mu. Saboda wannan gaskiya tunane da kai, idan a ce akwai mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, suka kai biyar wajen wanda suke da ire-iren tunanin kamala, a zo a samu a haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu samu wannan abu ya ci gaba, ci gaban ƙasarmu ne, ci gaban garinmu ne, khasatan nan cikin jihar Maraɗi. Wannan shine saƙo na guda wanda duka wanda ya gani idan yana iya kamawa, to mu muna shirin da ya zo kamawa.
Allah sarki.
Kuma na san idan aka kama mu akan wannan tahiya, to Allah subhanahu wa ta'ala yana diba zukatanmu ne dukkan mu gaba ɗaya. In ba amince ba, na yi magana akan ikhlasi, mu tsarkake niyoyinmu, Allah subhanahu wa ta'ala shi zai taimakon mu akan duka abubuwan da muke. Shi ne wannan.
Gaskiya ne. To, masu kallon mu da sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Sheikh Shahir Adam Arzika. Ina sanar da ku cewa kuma Sheikh Shahir da ya shigo wannan wuri a matsayin shi na ma'aikaci ko tsohon ma'aikaci wanda ya aiki tare da Africa TV 3, ya ji daɗi sosai, kuma wallahi ya ce zai kama sau da ƙafa, zai ba da tashi gudunmuwa ta hanyar shi ma ya zanki gabatar da shirye-shirye da duk abin da ya dace. Muna mashi godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma komi za mu yi shi dan Allah. Allah ya taya mu riƙo. Sannan wannan tasha Maraɗi 24 TV, kuna iya samun ta bisa Facebook, Maraɗi 24 TV, ko saman YouTube, ko saman Twitter, ko WhatsApp. Muna da group ta WhatsApp. Kenan duk mai buƙatar shiga group kinmu ta WhatsApp, sai ya turo mamu lambar shi ta WhatsApp bisa wannan lamba da kuke gani bisa akwatin telebijin kinku, 96 39 78 21, ko kuma in maimaita, 96 39 78 21. Wannan lamba ita ce tamu ta ake iya samun Maraɗi 24 TV da sauran lambobi da zan ba ku zuwa gaba insha Allah na su Sheikh Shahir, in Allah yarda, da zaran sun fara shirye-shirye. Wannan wuri muna da damar yin shiri en direct da za a zanki amsa tambayoyi wanda ana iya kira da duk ƙasar da kake a duniya, da duk garin da kake a duniya, in Maraɗi ne, in wajen Maraɗi ne, in Nijar kake, cikin Nijar, da duk ƙasar da kake, in dai kana da matsala, za mu hidda lokaci, mu hidda ma malamin da za a zanki gayyatuwa yana amsa tambayoyi da sauran shirye-shirye na addinin Musulunci. Ku kasance da mu bisa kafafen sada zumunta Maraɗi 24 TV. Haza wassalam.